A ci gaba da karatun littafin da muke yi na littafin Al'adabul Mufrad na Al'amir al-Mu'minin fil Hadis, wato Al'imam al-Bukhari rahimahullah. An ba manta ba, satin da ya gabata mun tsaya ne a lambar hadisi na 152. Za mu tashi hadisi na 153. Lambar hadisi na 153. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم التيمي عن الحارث بن سويد. نعم, in ɗaga murya to. عن الحارث بن سويد عن عبد الله قال, daga Abdullahi ya ce, قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, ce manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ayyukum malu warithihi ahabbu ilaihi min malihi. Wane ne a cikinku a dukiyar magadan shi, dukiyar magajinsa, ahabbu ilaihi, tafi soyuwa a gare shi, min malihi, fiye da dukiyarsa? Qalu, suka ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, ma minna min ahadin illa maluhu ahabbu ilaihi, babu wani daga cikinmu illa maluhu, face dukiyarsa, ahabbu ilaihi, tafi soyuwa a gare shi, min mali warithihi, fiye da dukiyar magajinsa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, i'lam, ku sani, annahu laysa minkum ahadun, babu wani ɗaya daga cikinku, illa malu warithihi, face dukiyar magajinsa, ahabbu ilaihi, tafi soyuwa a gare shi, min malihi, fiye da dukiyarsa. Dukiyar magajinka ta fi soyuwa a gare ka fiye da dukiyarka. An gane karatun? To maza Allah zai mana bayani me ake nufi da dukiyar magajinka, me ake nufi da dukiyarka. Ya ce maluka ma qaddamta, dukiyarka ita ce wacce ka gabatar, ka bayar fi sabilillah, ka gina bohol, ka gina masallaci, ka gina rijiya, ka gina asibiti, ka gina duk abin da zai amfane ka bayan ka mutu, da ce dukiyarka. Wa malu warithak, wato dukiyar warithika, magajinka, ita ce ma akharta, wacce ka taskace ka ɓoye. Ai mafi yawancin masu arziki suna tara dukiya ne don su ban ma 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne da sauransu. Ba suna tara dukiya ba ne don dukiyar ta amfane su, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga ciki. Duk wasosan da ake na dukiyar Najeriya ana yin ta ne don me? Don a tara ma yara da jikoki da tattaɓa kunne. Ba wai ana yi ba ne don a yi ma addini aiki. Illa qalilan minhum, wato kaɗan ne daga ciki suke amfanuwa da dukiyarsu. Maka sani wallahi abin da ka bayar fi sabilillahi, abin da ka ciyar da dukiyarka, kana ganin kana, wasu suna ganin kana almubazzaranci dukiya ko kana mai, a'a, wanda kake bayarwa ɗin nan shine naka. Daga cikin masu arziki akwai wanda a kullum in muka tuna shi muna masa addu'a, wanda dukiyar shi ya sadaukar da ita wurin yi ma Allah hidima har ya koma ga Allah, kuma har yanzu mu dai ba mu gani ba a zahiran, a bayyane, wanda ya kai shi. Shine Alhaji Ahmadu Cancangi, wanda yake zaune a Kaduna. Wallahi aikin da ya yi da dukiyarsa, da za a sami irinsu irinsu, wallahi malam, ba ƙaramin addini ba ne zai ci gaba. Amma da yawa daga cikin masu dukiyarmu na wannan zamanin suna tarawa ne don su taskace ma 'Ya'yansu da bayansu da bayan bayansu kuma na banza ne, domin 'ya'yan ma wasu jira suke ka mutu ma kawai ai bushasha, dukiyar ta ƙare, shikenan. Ai akwai mai arzikin da ya abokin shi ne mai arziki ya mutu, da zuwa gidan ya ga yadda 'ya'yan suke rigima akan wannan ya ce waccan motar tawa ce, wannan ya ce wannan kaza nawa ne, sai ya durƙusa, sai hawaye kawai suke fito mai da ku. Ba san yadda uban ya tara dukiyar ba, amma suna hayaniya a kanta. Ai ko yana komawa shi dukiyar shi sai ya fara cefanar da ita kawai, yana gina masallatai, yana gina makarantu. Dukiyar shi kusan ya dinga ɗibanta yana ta wannan hidimar da ita. Illa abin da ya bar ma 'ya'yan kaɗan ƙalilan. Ba wai ka bar masu ba ne, a'a, ba laifi ba ne dan ka bar ma 'ya'yanka dukiya, ba laifi ba ne, amma ka bar musu rufin asiri ta yadda ba za su tagayyara ba a cikin rayuwa. Kuma alal aqall ma dai abin da yafi ka ba 'ya'yanka ilimi, wallahi shine tushe. Ka ba su ilimin addini, ka ba su ilimin zamani, ka gama da su. Kada ka tara musu dukiya ka bar musu dukiyar da za su dinga watsi da ita, aka bar musu abin da zai rufa musu asiri ta yadda ba sai sun je sun roƙi wani wani abu ba. Shine abin da manzo Allah ya nuna masa Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce ka bar ƴaƴanka cikin wadata kalilan yafi da ka bar su ya takaffafunan nas, suna bibiyan mutane suna a san mana a ba mu. Don haka dukiyarmu ita ce wacce muka bayar. Dukiyar da muka barta a duniya muka taskace, wallahi ba tamu bace, ta ƴaƴanmu ne. Za ka ga wani ya tara dukiya, sai ya ga mutuwa ta zo mai ko ya fara ciwon ajali, sai ya fara cewa a cire kaza a bayar fi sabilillah, a lokacin da dukiyar ba tashi bace, a lokacin ba tashi bace, ta magada ce. Dan a lokacin aka ce ko ya zai bar wasiya ma ba a yarda da ita ba, musulunci bai yarda da ita ba, domin yana gargaran mutuwa kuma yana yin kyauta, alhali ga magada suna jira. Kaga bai yi ba. Qala, ya ce wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma ta'udduna fikum raquba, me kuke kirgawa a cikin ku na daga ar-raqub? Ar-raqub shine allazi la ya'ishu wa lahu walad, wanda zai rayu gaba ɗaya Allah bai taɓa bashi haihuwa ba. Me kuke lissafa shi a cikin ku? Ana lissafa shi mutumin da yake bakarare wanda bai taɓa haihuwa ba, shine ar-raqub. Ma ta'udduna fikum ar-raqub, me kuke lissafawa a cikin ku daga wanda bai taɓa haihuwa ba, wanda yake ko kuma ya taɓa haihuwa amma 'ya'yan duk suna mutuwa. Kalmar abin take nufi ke. Qalu, sai suka ce, ar-raqubu alladhi la yuladu lahu. Suka ce, manzon Allah, ai ar-raqub a cikin mu shine wanda ba a taɓa haihuwan masa ba, bai taɓa haihuwa ba, Allah ya kaddara masa rayuwar shi gaba ɗaya bai taɓa haihuwa ba, ko kuma ana haihuwan suna mutuwa. Qala, sai manzon Allah ya ce, la, a'a, walakin ar-raquba, ai ar-raqub abin da ake nufi allazi lam yuqaddim min waladihi shay'a, shine wanda bai taɓa gabatar da ɗansa ya mutu ya gabatar da shi ya haƙa kabari a saka shi ba, wanda bai taɓa haihuwa ba, bai taɓa ɗan shi bai taɓa mutuwa ba, shi ake nufi da arraqub. Ai ana samun wa'annan ko a cikin al'umma wanda Allah, ina jin wani ne ya ba mu ya ce ƴaƴan shi 30 a nan, ba kuma wanda ya taɓa mutuwa, gaba ɗayan suna da rayuwa kuma bai taɓa binnewa ba. To wannan shine arraqub. Ai mun karanta falalar binnewan a baya ko? Falalar wanda ƴaƴa ɗaya, ƴaƴa uku in suka mutu suna ƙanana da kuma ƴaƴa biyu. Eh, a wata ruwaya aka ce da an ce ɗaya ma manzo Allah zai ce yadda shi. Qala, ya ce wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, ma ta'udduna fikum as-sur'a, me kuke lissafawa a cikin ku game da wanda yake saurin fada, saurin kai kulli? As-sur'a shine mai saurin kai, da zarar an masa abu kawai sai kai duka. Qalu, sai suka ce, huwa alladhi la tasra'uhu ar-rijal, shine wanda mazaje ba sa kayar da shi a wurin fada. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, la, ba haka abin yake ba, walakin as-sur'ata, Abinda ake nufi da mai saurin kai, allazi yamliku nafsahu inda al-ghadabi, shine wanda yake mallakar ransa, ya mallaki zuciyarsa yayin da fushi ya kama shi. Domin fushi ɗin yana haifar da nadama ne a ƙarshe. Da dama za ka ga mutum ya yi saurin fushi, sai daga baya kuma nadama ta biyo baya. Yawwa, to ana son ka zama mai kama kanka yayin da kai fushi, ka dinga yin isti'aza: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Idan abin bai sauka ba, ka je ka kwanta kai bacci. In baccin bai yiwu ba, ce ka ɗauko Alƙur'ani ka dinga karantawa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah zukata suna samun natsuwa, sai Allah ya kwantar maka da fushin. Akwai mutumin da na sani, garin fushi da ya kama ɗan shi yana duka, har sai da ya kashe ɗan. Kisa. To fushi ba abin da yake haifarwa sai nadama. An san 'ya'ya da abokanan zama ana ɓata ma, bayan da za a yi ka zauna a rayuwarka wani bai ɓata ma rayuwa. To abin da ya kamata ka yi, ka dinga saurin sauka ko da ka yi fushin, to ka danna fushin. Ai akwai hadisin da manzo Allah yake cewa la taghdab, la taghdab, har sau uku. Ci kada kai fushi, kada kai fushi. Allah ya samu da shi. Babu husnul malaka, babin kyautatawa abin da ka mallaka na bawa ko na baiwa. حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا عمر بن الفضل قال حدثنا نعيم بن يزيد قال حدثنا علي بن أبي طالب صلوات الله عليه. Yace Aliyu ɗan Abi Talib, aminci Allah ya tabbata a gare shi, ya ba su labari annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama lamma thaqula, ce yayin da manzo Allah tsaya da amincin Allah su tabbata a gare shi rashin lafiya yayi nauyi a gare shi, qala, sai ce ya Aliyu, ya kai Aliyu, itini bi tabaqin aktubu fihi ma la tadhillu ummati ba'di. Ka zo mini da abun rubutu, zan rubuta wa al'ummata abin da in suka tsayu a kansa ba za su ɓata ba har abada a bayana. Ali radiyallahu anhu ya ce fa khashitu an yasbiqani, sai ji tsoron kada wani ya tsere ya rigaye ni. Fa qultu, sai na ce manzon Allah, inni la ahfazu min dhira'i as-sahifa, aini na kiyaye wata takarda a zira'i na, wato a cikin zira'in hannun rigata. Sai ya ɗauko takardar da ya makale ta a zira'in shi, wato irin nan cikin aljihu, sai ya zaro ta. Ya ce wa kana ra'asuhu baina zira'i, kuma ya kasance a lokacin kan manzan Allah yana tsakankanin zira'i na, wato ya tallaba manzan Allah haka, wa adudi, da kuma ainihin kumatuna, wato ya tallabo manzan Allah haka. Faja'ala yusi bis salati. Ali radiyallahu anhu ya ce sai manzan Allah yayi wasiya da yin sallah, wa zakati, da zakka, wa ma malakat aymanukum, da abin da hannuwanku suka mallaka. Ina fata ana ganewa. Da abin da hannuwanku suka mallaka. Wa qala, ya ce kadhaka hatta fadat nafsuhu, ya ce ana cikin haka har sai da rayuwar shi ta tafi. Wa amarahu, a cikin umarnin da yake masa, wa amarahu bi shahadati an la ilaha illallah, ya umarce shi da shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Man shahida biha bihima, wanda ya shaida da waɗannan abubuwan guda biyu, hurrima ala nari, wato an haramta masa shiga wuta. Sai dai wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba, don manzon Allah ya rasu a hannun Aisha ne radiyallahu anha. Malamai suka ce wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne da'ifi, domin akwai hadisin da manzon Allah lokacin da rashin lafiya ya tsanani gare shi, ai Umar radiyallahu anhu yana wurin, sauran sahabbai. Manzon Allah ya ce ku kawo takarda a rubuta muku abin da ba za ku bata ba har abada a bayana. Sai Umar ya ce manzon Allah, hasbuna kitabullah, manzon Allah, ai littafin Allah ya ishe mu, abin mu haka.
Ba ya ce musu ai kuna ga manzon Allah rashin lafiya yayi tsanani a gare shi, kada ya rubuta, kada ya faɗa mana abin da kuma zai abin nan ba cikin hayyacin shi ya faɗe shi ba. Don haka manzon Allah littafin Allah ya ishe mu. Manzon Allah ya ce to ku tafi, ku tafi. Wannan ruwayar ita ce ingantacciya, tana cikin Sahihul Bukhari kamar da Imam Bukhari ya ruwaita. حدثنا محمد بن سابق قال حدثنا إسرائيل عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أجيبوا الداعية. Manzon Allah ya ce ku amsa kiran duk wanda ya kiraye ku. Mutum ya kiraye ka, ya gayyace ka zuwa gidansa na walima ne ko na wani abu da hafla ne ko ɗaurin aure ne, to kai ƙoƙari ka je. Wala taruddul hadiyya, kuma kada wani ya maka kyauta ka ce ba za ka karɓa ba. Kada ka mayar da kyauta, shine taruddul hadiyya. Amma idan baka roƙe shi ba ya baka, wannan babu wani matsala. Amma roƙo shine musulunci ya hana. Amma mutum ya ɗauko ya baka ka karɓa, ba wanda ya hana ka. Manzon Allah ma yana karɓan me? Kyauta. Sadaka ne manzon Allah baya karɓa. Wala tadribul muslimina, sannan kada ka sake hannunka ka sa hannu ka bigi musulmi dan uwanka, illa bil haddi, sai in ya kasance haddi ne cikin haddoji wanda shari'a ta zartar a kansa. Yawa, amma kada ka ƙoƙari ka bigi musulmi. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا محمد بن الفضيل عن مغيرة عن أم موسى عن علي صلوات الله عليه. Daga Aliyu Allah ya ƙara masa yadda, قال ya ce kana akhiru kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance ƙarshen maganar manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato daga cikin maganganun da manzan Allah yake faɗi a ƙarshe wanda yake kamar shari'a ne, to shine yake cewa as-salatu as-sala, ku riƙe sallah, ku riƙe sallah, kada ku yi wasa da sallah. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, fi ma malakat aymanukum, akan abin da hannunku ya mallaka. A nan wurin duk abin da ka mallaka, kana da yaro a shago ne, kana da yaron gida ne, kana da houseboy ne, kana da mai aikin gida ne, matarka ce, ‘ya'yanka ne, kaga ma malakat aymanukum, duk hannunka ya mallaka, wato duk wanda nauyin shi yake a kanka, a ofis ne, ‘yan ƙasa da kai duka, ma'aikatanka ne a wurin aiki, a site ne kai ne oga, to wallahi ka ji tsoron Allah fi ma malakat aymanukum, a cikin abin da Allah ya baku kuka mallake su, ku ne masu juya al'amuransu. Shugaba na ƙasa ya ji tsoron Allah akan duk abin da zai aiwatar. In ya cuci wani ɓangare, shi shugaba ne na gaba ɗaya, ba wani ɓangaranci, ba wani yanki, gaba ɗayan ai adalci wurin rabon ƙasa, arzikin ƙasa ne, wurin yi ma 'yan ƙasa aiki ne, ya zamo yana yin adalci a tsakani. Wallahi duk shugaban da yake adalci a cikin shugabancin shi, ranar tashin alƙiyama yana cikin inuwar Allah, yawma la dhilla illa dhilluhu, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Ba irin adalcin shugabanninmu ba. Kano muna da mutum miliyan 13 ko 14. Ekiti ko Ebonyi mutum ba su kai miliyan 5 ba, amma sai a ce a raba musu tirelar shinkafa 20-20. Akwai adalci a cikin wannan? To abin da shugabanninmu ba sa ganewa, ranar tashin alƙiyama fa sai sun yi bayanin abin da suka yi, adalci ne ko rashin adalci. Allah ya sa mu dace. Don haka mu zama masu adalci wurin matanmu ne, wurin 'ya'yanmu ne, duka mu kyautata musu. Babu su'il malaka, babin da ke magana akan munana ma abin da ka mallaka. Duk abin da ya zama na mallakinka ne, kada ka yadda ka cutar da shi. Yauwa, mata ce, oga ne kai a wurin aiki da sauransu duka. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية بن صالح عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير عن أبيه عن أبي الدرداء أنه كان يقول للناس, ya kasance yana cewa mutane, nahnu a'rafu bikum min al-bayatira, mu ne muka fi mutane sani game da magungunan da ake baiwa dabbobi. Albayatira shine itatuwan da ake harhaɗawa a ba dabba in ba ta da lafiya, shine biddawabi, game da dabbobi. Qad arafna khiyarakum min shirarikum, haƙiƙa arafna khiyarakum, mun san zababbunku, min shirarikum, daga cikin mutanen banzanku, wato mafiya sharrinku. Amma khiyarukum, amma zababbu a cikinku, alladhi yurja khairuhu, wanda ake musu fatan alkhairinsu, wa yu'manu sharruhu, kuma akan amintu da sharrinsu, wato sharrinsu baya cutar da mutane. Ina fata an gane, domin kowane ɗan adam yana da sharrin kansa. Abu mafi alkhairi shine sharrinka kada ka haifar da sharrinka ya zama na ya cutar da waninka. Damuwarka kada ka mai da ita akan wani ta yadda zaka cutar da shi. An fahimci hadisin ko? Yawwa, kada kowane ɗan adam yana da alhaqidu ɗin shi. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Kowace rai tana da zaluncin da ta. Don haka Allah ya ce wa kana al-insana zaluman jahula. Dan adam mai zalunci ne kuma mai jahilci ne. Ai siffofi ne guda huɗu Allah ya siffata dan adam. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. A wata aya Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa. Allah ya halicci dan adam mutum ne mai rauni, mutum ne azzalimi, mutum ne jahili, kuma mutum ne mai yawan jayayya da musu. Wannan siffa ce ta dan adam. Haka Allah ya halicce mu gaba ɗayan mu, sai dai na wani ya fi na wani, na wani ya fi na wani kawai, amma kowa yana da shi. Sai ya ce wa amma shirarukum, amma mafiya sharrin da ke cikin ku, fallazi la yurja khairuhu, shine wanda ba a fatan alkhairinsa, ba a fatan alkhairinsa, wato baya da wani alkhairi a tare da shi. Wala yu'manu sharruhu, kuma ba a amintuwa daga sharrinsa. Idan ya furta bakinsa zai yi mummunan zagi ne ga kowa, makwabcin shi ba zai ji daɗin shi ba, dangin shi ba su ji daɗin shi ba, shi dai bai da zaman lafiya da kowa, sharrin shi yana shafan kowa, kuma alkhairin shi baya bayyana shi, yana ɓoyewa, baya ba kowa. To wannan shine mafi sharri a cikinmu. Na ƙarshe shine wala yu'taqu muharraruhu, sannan kuma baya ‘yanta wato ‘yantattu daga cikinmu, wato baya ‘yanta ‘yantacce wanda ya mallaka. Bi ma'ana wane ya cancanci ya ‘yanta shi, ko wane ‘yantacce ne, ya san cewa ‘yantacce ne amma sai ya ƙi ‘yanta shi. Bi ma'ana an bawa ne ‘yantacce aka kawo shi, kuma yana da yaƙinin cewa wane wannan ba bawa ba ne, amma sai ya siye shi, ya aje shi, ya ta musguna masa, ya ƙi ‘yanta shi. حدثنا عصام بن خالد قال حدثنا حزير بن عثمان عن أبي الهاني عن أبي أمامة سمعته يقول, ce na ji Abi Umama yana cewa alkanud. Menene alkanud? Shine butulci. Shine Allah yake cewa innal insana li rabbih lakanudun. Dan adam game da ubangijinsa mai butulci ne. Wannan malamin yake cewa abin da ake nufi da alkanud, Imam Abu Ja'far ya kawo a cikin tafsirinsa, al-Imam al-Qurtubi ma ya kawo. Abinda ake nufi alkanud shine wanda yake butulce ma ni'imar da Allah ya yi masa. Misali kai yanzu a matsayinka na ɗan adam, Allah ya yi maka ni'ima, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za a ci ka ɗirga ni'imar Allah da ya a kanka kawai ba ta ƙididdigwa. Yanzu wani na nan fa bai da ido, makaho ne, bai gani kwata-kwata. Amma mu ni'imar da Allah ya sai ya ba mu idanuwa guda biyu, muna gani, sai kuma Allah ya so mu da rahama sai ya ƙara mana da ji, muna ji. Sai Allah ya yi mu da rahama sai Ya ba mu ɗanɗano a bakin, wani ma bai jin wari, wani bai jin ƙanshi. Duk wannan ni'ima ce da Allah ya mana. Ya yi mu da ƙafafuwanmu daidai, ya yi mu da hannuwa daidai. Duk wannan ni'ima ce daga Allah. To don haka ɗan adam sai ya kauce mai butulci ga ni'imar da Allah ya masa. To wane ne alkanut? Manzon Allah Abi Hani yake cewa alladhi yamna'u rifdahu, wanda yake hana wato baƙinsa. Arrifdu shine ayari, idan suka zo maka sai ka musguna musu, ka hana su ruwan sha, ka hana su, wulaƙanta su. Wa yanzilu wahdahu, wa yanzilu wahdahu bi ma'ana wa ya'kulu wahdahu. Kuma in zai ci abinci shi kaɗai yake ɓoyewa ya ci kayan shi, baya ba kowa, baya iya yin sadaka, baya iya taimaka ma wani. Wannan shine alkanut. Allah ya masa ni'ima amma baya son wani ya samu wannan ni'imar, shi kaɗai zai ci, shi kaɗai zai yi bushashe shi, shine alkanut. Wa yadribu abdahu, sannan kuma idan ya samu bawan shi da Allah ya mallaka masa sai ya ta dukan shi da bulala, yana musguna masa. Kaga wannan duka abubuwa ne na ni'ima da Allah ya masa amma yake wulakantawa. To wannan shine alkanut. حدثنا عصام بن خالد قال حدثنا حزير بن عثمان عن ابن هاني حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن يزيد عن سعيد بن المسيب وحماد عن حبيب وحميد عن الحسن أن رجلا أمر غلاما له أن يسنو، wani mutum ya umarci bawansa an yathnuwa ala ba'irin lahu, ya je ya shayar da raƙuminsa. Yasnuwa bi ma'ana yasqa, ay yasqa ala ba'irin lahu, ya je ya shayar masa da raƙuminsa. Fanamal gulamu, sai yaron bacci ya kama shi. Faja'a bi shu'latin min narin, wato ya kai raƙumin ya je da shi wurin rijiya, madadin ya dinga ɗibo ruwa yana ba raƙumin yana sha, da ya kashin gida saboda aiki ya masa yawa sai bacci ya kwashe shi. Ga raƙumi a gefe, shi kuma bawan yana gefe yana ta bacci. Faja'a, sai shi kuma mai wannan bawa, shi wannan mutumi sai ya zo, mamallakin wannan bawa, bi shu'latin min narin, da wani ice wanda ya sanya wuta a jikin shi. Fa alqaha fi wajhihi, kawai yana zuwa da wannan wutar sai ya jefa a fiskar wannan bawa nasa. Fataraddal gulam fi bi'rin, kawai yaron nan sai ya fada cikin rijiya. Ya salam. Falamma asbaha, yayin da gari ya waye, amma ya yi ƙoƙari ya ciro yaron. Falamma asbaha, lokacin da gari ya waye, ata Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, sai ya je wurin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Fara alladhi fi wajhihi, a afwan, sai Umar ɗan Khattab ya je wurin wannan mutumi. Fara alladhi fi wajhihi, sai ya ga abin da ke fiskar wannan bawa. Fa taqahu, sai ya ce ai kawai ka yanta shi. A take a wurin mutumin ya yanta wannan bawa, saboda wannan rauni da ya masa na ƙona shi da yayi. Kaga kenan bawan ya saba umarnin shugaba, amma bai kamata ya masa wannan muguntar ba ta ƙona masa fiska. Don haka abin da ka mallaka bai kamata ka cutar da shi ba don ya saba umarninka. Ina fata an gane, ta hanyar cutarwa ne wannan. Babu bai'il khadimi min al-a'rabi, babin sayan bawa daga cikin mutanen ƙauye. Al-a'rab su ne mutanen ƙauye, larabawan ƙauye. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد عن ابن عمرة عن عمرة أن عائشة رضي الله عنها دبرت أمة لها. عائشة تاي تدبر وتبيوتا. Aka ce duburin bi ma'ana ka ‘yanta bawa, ka ce na ‘yanta ka amma sai bayan na mutu. Ran da na mutu to ka zama ‘yantacce. Haka ake ma bayi a da. Akwai hanyar ‘yanta bayi kala-kala, daga ciki akwai wannan.
Fashtakat Aishatu, sai Aisha ta samu rashin lafiya, tana ta rashin lafiya, tana ta ciwo. Me ya faru? Fasa'ala banu akhiha tabiban min az-zutti, sai dangin ƴan uwanta, dangin ɗan uwanta suka tambayi wani likita daga cikin mutanen az-zutt. Faqala, sai ya ce, innakum tukhbiruni an imra'atin mashura, yanzu kuna bani labari ga matar da aka yi mata sihiri. Saharatha amatul laha, likitan ya ce ai kuyan bai wata ta mata sihiri ne. Fa ukhbirat Aisha, sai aka zo aka baiwa Aisha labari, tana kwance ba lafiya. Fa qal, sai ta ce, saharatni, bi ma'ana sahartini, wato yanzu ta mun sihiri. Fa qalat, sai ta ce na'am. Aka ce eh, ta mata sihiri. Fa qalat, sai ta ce walima, to dan me na mata? La tanjaina abadan. Sai Aisha ta ce wallahi ba za ta tsira ba har abada. Thumma qalat, ta ce bi'uha min sharril arabi malaka, ki je ku je ku siyar min da ita daga mafiya sharrin wato inda suke mallakan bayi a cikin Larabawa. Wato aje a siyar da ita a wurin mutanen da za su dinga mata azaba, suna cutar da ita, suna wulaƙanta wannan baiwar. Abin nufi, tunda ta mata sihiri tana son ta kashe ta, bi ma'ana idan ta mutu kaga ita ai ta yantu kenan. To sai ta ce to aje a siyan mata da ita a wurin Larabawan da za su dinga mata duka, suna mata azaba. Babul afwi anil khadimi, babin yafiya ga mai yin hidima, wato bawa ko baiwa. حدثنا حجاج قال حدثنا حماد هو ابن سلمة قال أخبرنا أبو غالب عن أبي أمامة قال أقبل النبي صلى الله عليه وسلم معه غلامان. Wato wasu bayi, an zo da wasu bayi guda biyu wurin manzo Allah sallama. Fa wahaba ahaduhuma li Ali salawatullah, sai manzo Allah ya ɗauki bawa guda ɗaya ya ba Ali radiyallahu anhu kyautarsa. Wa qala, sai ce la tadribuhu, na baka kyautar wannan bawa ne amma kada ka bige shi. Fa inni nuhitu an darbi ahli salati, domin bawan musulmi ne yana sallah. To domin manzo Allah ya ce mishi ni na yi hani ga dukan duk wanda yake yin sallah cikin bayi, duk mai ibada to kada ka bige shi. Wa inni ra'aituhu yusalli منذ aqbalna, domin ni na gan shi yana sallah tun lokacin da suka zo wurin mu, wato aka kawo shi. Wa a'ta Aba Dharrin gulaman, sannan ya ɗauki bawa guda ɗaya ya bawa Aba Dharrin. Wa qala, shi kuma sai ya ce da shi istausi bihi ma'arufan, kai masa wasiya da ya aikata abu mai kyau, ya zama mutum nagari. A take a wurin Abu Zarrin kawai fa a taƙahu, sai ce kai je kana yanta ka kawai. Fa qala, sai ce ma fa'ala, me ka aikata haka? Qala, sai ce ah, manzo Allah amaratni an astausi bihi khairan, manzo Allah ka umurce ni da in masa wasiya da alkhairi. Fa ataqahu, da haka kawai sai na yanta shi. Kaga kenan ya samu yanci shi daga ranar ma ya zama mutum, ya zama yantacce. حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة، shi manzan Allah ya iso garin Madina, wa laysa lahu khadimun, manzan Allah ba shi da mai masa aikin gida, ba shi da yaro, ba shi da bawa a lokacin. Fa khaza Abu Talhata biyadi, Anas dan Malik ya ce sai Abu Talha ya riƙe min hannu, domin a lokacin Abu Talha shine baban, shine mijin mamarsa, mijin mahaifiyarsa ne. Abu Talha yana auren Rumaisa'u, kuma Rumaisa'u ita ce mahaifiyar Anas dan Malik. Muku manta ba, wancan satin na muku dan takaitaccen bayani akan Abu Talha, shine wanda ya ba da wannan gonar tasa da Allah ya saukar da aya lan tanalul birra hatta tunfiqu Mimma tuhibbun. Shine ya ce ya ba da gonar shi take gefen masallacin manzon Allah, ya ce ya ba da ita fi sabilillah. Sai manzon Allah ya ce a'a, ka je ka raba ta ga danginka da 'yan uwanka da sauransu. Shine ya wanda ya auri Ummi Salama, musulunci shi, shiga addinin musulunci shine sadakin shi da Rumaisa'u Ummi Sulaimi. Yace fantalaqa bi, Anas ya ce sai ya tafi da ni, hatta adkhalani ala nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya shigar da ni wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala, sai ya ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, inna Anasan ghulamun kayyisun. Ya manzon Allah, Anas yaro ne mai kaifin basira, mai dabara, mai hikima, labibun, ga ƙwazo. Falyakhdumuka, manzon Allah, wannan yaron ya zo ya maka hidima. Qala, sai ce, in ji Anas, ya ce fa khadamtuhu, sai na mai manzon Allah hidima, ya zama kaman yaron shi, aike je ka can, ina zaka, komai yake wa manzon Allah na hidimar gida, fi safari, a halin tafiya ne, wal hadari, da kuma a halin zaman gida, shi yake manzon Allah komai, ya ɗiba mai ruwa a buta, ya duk wani abubuwa shi yake masa. Maqadamahu madinata, wato tun lokacin da manzon Allah ya iso garin Madina, hatta tuwfiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har sai da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya rasu. Daga cikin ɗabi'u da halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Anas ɗan Malik yake faɗi, yake cewa ma qala li shay'in sana'atu, manzon Allah bai taɓa ce min ga wani abu ba da na aikata, lima sana'ata hadha, me yasa ka aikata kaza? Wa qala li wala qala li shay'in, ko bai taɓa ce min wani abu ga wani abu ba, lam asna'ahu, kada ka aikata shi ba. Ko kuma ya ce ala sana'ata hadha hakaza, me yasa ba za ka aikata abu kaza haka ba? Manzon Allah bai taɓa ce mishi haka ba. Na daga cikin ɗabi'u da akhlaq na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah fa hatta abu manzon Allah baya kyalkyacewa dariya. Dariyar manzon Allah shine at-tabassum, murmushi. In kana son ka karanta littafi cikakke wanda ya tattara akhlaq da adab na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka samu littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Littafi ne wanda ya je aikin hajji ne, ya baro garinsu daga Dimashq, ƙasar Syria, ya tako a ƙasa yana tafiya, ce sai ya isa garin Makka zai je aikin hajji. Domin su magabata malamai na da, idan mutum ya cika duka sharuɗa na rukunan musulunci, to in ya rage aikin hajji ne kaɗai bai ba, to zai iya sacrificing ɗin shekara ɗaya a rayuwarsa, ya tako daga duk inda yake a kusurwar duniya har sai ya zo ya yi aikin hajji, sannan ya koma kuma gida. To shi Ibn al-Qayyim al-Jawzi ai ɗalibi ne ga Imam Ibn al-Taymiyyah, ɗalibi ne ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Da ya taso yana tafiya a hanya, sai ya haɗu da wani bawan Allah wanda ya san shi. To bawan Allah dan ya ci rabin tafiyar ma, sai ya ce mashi, to ina ka nufa? Ya ce a Makka zani. Ce to ai ni ma ita kuma yana da abin hawa, raƙumi ne ko jaki, sai suka hau. Shine sai suka iso garin Makka da wuri, lokaci bai ƙure ba. Tsakanin shi da aikin hajji ma aka ce zai kai wata ɗaya kafin aikin hajji ya zo. Sai ga ya zauna a harami yana ta ibada, yana ta abu, ya ce to bari in zauna in rubuta littafi game da ɗabi'u da halayyar manzon Allah da duk yanayin da ayyukan manzon Allah gaba ɗaya. Shine ya zauna a cikin wannan lokacin kafin aikin haji ya rubuta wannan littafin. Sai ya sa mashi Zadul Ma'ad, guzurin mai dawowa. Kaga ai in zai dawo gida zai yi guzuri ko? Guzurin abin da zai kawo ma iyali da sauransu. Sai ya rubuta littafi. Yanzu dai ina ganin mujalladi 3 ne. Kowane mujalladi ɗaya zai kai girman wannan. A yanzu yadda suka taƙaita rubutun shi a maɗaba'a, haka ya rubuta littafin, ya zama littafin ya shahara a wurin ɗabi'u da halayyar manzon Allah.
Tun daga nasabar manzan Allah har halayyarsa gaba ɗaya sai da ya rubuta. Sannan littafi na biyu game da ɗabi'u da halayyar manzan Allah akwai Ash-Shama'il Muhammadiyya. Shi ma littafi ne takaitacce wanda Imamu Abu Isa At-Tirmidhi ya rubuta. Shi ma littafin ya yi bayani da ɗabi'u da halayya, kai har da yanayin siffofin manzan Allah da ɗabi'unsa, komai khuluqan wa akhlaqan duk ya rubuta. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara mana son manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Don haka ba wai in aka ce son manzan Allah ba a baki ba ne irin na 'yan bid'a. Son manzan Allah shine ka aiwatar da abin da manzan Allah ya faɗi, kuma ka aikata shi a aikace. Manzan Allah ya ce abu kaza, yi ƙoƙari ka aikata. Manzan Allah ya yi abu kaza, kai ma kwatanta. Fatashabbahu fa in lam takunu mithlahu fa inna tashabbahu bil karimi falahu. Ka aikata, kai kamanta, ko da baka zo daidai ba, ai ka samu nasara. Manzan Allah zai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku sallah kamar yadda kuka ina sallah. In kai sallah ba irin ta manzan Allah ba, Allah ba zai karɓa ba. Da haka mai ƙoƙarin gyara wa'annan abubuwan, kuma mu yawaita yawan manzan Allah salati. In kana yawaita manzan Allah salati, wallahi tallahi rayuwarka ba za ta samu kaskantacciya ba. Salatin kuma manzan Allah ya ce ka yawaita mun salati. In kai mun salati guda ɗaya, man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya manzan Allah salati guda ɗaya, Allah zai masa 10. Kuma akwai hadisin da manzan Allah ya ce idan kana mun salati, idan yakfika hammuk, duk damuwarka, duk wata matsalarka, duk wani problem ɗinka, kai in kai ne ka kai kowa matsala a duniya, in ka riƙe salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman bayan asuba, ka zauna ka taimaka manzan Allah salati, ka dinga manzan Allah salati har gari har rana ta fito, to insha Allah duk damuwarka Allah zai yaye maka, kuma za ka dinga samun nasara a cikin rayuwarka. Allah ya ba mu iko aikatawa. Shi fa ba salatin fati ba fa. Yawa. Wannan salatin fati salatin waye sunan shi, Bakari ne. Eh, salatin ƙarya ne malam. Duk wani ɗan bid'an da zai ce maka salatin annabi ne, ƙarya yake yi. Ya kawo hadisi ingantacce musnadan mai isnadi sahihi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa salatin annabi ne. Ai na ji wasu ma suna cewa wai a dinga yin shi a sallah. Ko? Eh, wai a sallah ma shi suke yi saboda tsabar jahilci da san wasu waɗanda suka ƙirƙiri ƙarya suka jingina ta zuwa ga annabi. A mafarki fa aka samu salatin. Eh, wani ne fa ya mafarki wai annabi ya bashi salati. Eh, ashe ni ma yanzu sai in kwanta kawai sai in mafarki sai in ce annabi ya bani abu kaza. Dan haka suka ce wai ana ganin annabi a farke. Dan manzo Allah ya ce man yarani fil manami fasayarani yaqazata fil yaqaza. Wai duk wanda ya ganni a mafarki to zai iya gani na a bayyane, ko kuma da sannu zai ganni a bayyane. A ina za ka ga manzo Allah a bayyane? Fil janna. Mutane ba sai su dinga fassaran ƙarya don su kada su rasa mabiya. Sun san abin ba haka ba ne, amma suna yaudarar al'ummarsu, suna cutar da su. Samun malami na Allah wanda zai ɗora mutane a kan hanyar Allah, wallahi malam sai malamin Ahlus sunna zai faɗa maka tsakaninsa da Allah abin da yake har zuciyarsa haka yake. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk dan malamin bid'a wallahi san zuciyar shi yake bi. Duk malamin da ya kauce sunna wallahi son zuciyar shi yake bi, ba kan gaskiya yake ba. Kuma da gangan yake ɗora ku dan ya halaka. Don manzon Allah ne ya faɗi, yace inna Allah la yarfa'u ilma intiza'an. Allah baya ɗauke ilimi kwatsam a waye gari a ce ina da ilimi na yau an waye gari na ban da komai. A innama yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Allah yana ɗauke ilimi ne da ɗauke malaman gaskiya, malaman Allah. Sai Allah ya bar malaman ƙarya. Ittakhadha an-nasa ru'asa'a juhalan. Sai mutane su riƙi batattu su ne malamansu. Fadallu fa'adallu. Ya ɓata kuma yana ɓatar da mutane. Yanzu Allah ya ce, manzon Allah madaukakin sarki ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum bi ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. A lokacin fa duk wata chapter Duk wata halal da haram, abu kaza ya abu kaza kaza daidai ne, abu kaza ba a musulunci, an riga an rufe shi ba. To kuma sai a ce shekara 500 baya, shekara 500 baya fa da ta wuce, ina maka maganan bai ma kai shekara 500 ba, kawai sai wani mutum ya mafarki sai ya ce ai annabi ya ga annabi a mafarki, manzon Allah ya bashi wata takarda fara, a ciki an rubuta Salatul Fati. Kawai shikenan sai sunan Salatul Fatih kuma ta fi Alƙur'ani sau 6,000, ta fi karanta Alƙur'ani sau 6,000. Now yana rubuce, ai yana rubuce, ai yana ƙaryatawa ne saboda mabiyansu jahilai ne, ba sa karatu. Mafi yawancinsu ba san ma. Kai ka taɓa ganin malaman ɗariƙa ya ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani ya zauna kamar yadda muke karantar da mutane haka a masallaci, ya ce ƙala Shehu Tijjani kaza wa kaza? Ai ga masallatan nan nasu ko, me yasa ba sa ɗauko littattafan su karantar? Kai daga ganin haka ka san ƙarya ce, ka san ƙarya ce. Ok, sai ya kai wani matsayi, sai ya kai ƙudabi ko? Eh, sai ya kai yayi wusuli, ya kai ƙudabi, sannan za a ba shi damar ya karanta. Wani ya fara gangancin karantarwa a Jos, da kansu suka kira shi suka ce ya daina, zai tona musu asiri, dan duk mabiyan sai sun gudu wallahi. In dai za a fara karantarwa, wallahi duk ba ɗan ɗariƙan da zai ƙara zama a wurin, kuma sai sun bar ɗariƙa dukansu, ina gaya maka, saboda ƙarya ce kawai a ciki. Allah ya sa mu dace. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Na'am, sai ke cewa istausi Anas ne ko muke magana ko? Yace wala qala li shay'in lam asna'ahu. Yace ba taɓa ce mun ga wani abu ba, me yasa ka aikata kaza? Ala sana'ata haza hakaza, shin me yasa baka aikata kaza ba irin haka? Wannan ita ce abubuwan da ainihin Anas bin Malik ya kawo game da siffan ɗabi'u da halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina gani za mu dakata a nan insha Allah ta'ala. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi a ɗaya shafin na gaba insha Allah. Abinda muka faɗi daidai daga Allah da gare mu ne, abinda muka yi kuskure kuma daga.